Ga gaskiyar magana game da ƙazaman hare-haren da ƙasar Iran ta kai a sansanin sojojin ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya a ƙasar Kuwait da Bahrain. Biyo bayan harin da ƙasar Amurka ta kai akan ɗaya daga cikin oil tankers ɗin ƙasar Iran a Strait of Hormuz da kuma harin da ta kai a Qeshm Island a kan telecommunication center na wannan tsibiri. An tashi da labarai waɗanda suka tada hankali a faɗin duniya, wanda har ake tunanin ma cewa ai yaƙi ya riga ya dawo gadan-gadan tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Ceasefire ya riga ya ƙare sakamakon irin zafafan hare-haren da aka ga ƙasar Iran ta ci gaba da kaiwa a sansanin sojojin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya, wanda aka ga a CENTCOM na ƙasar Amurka sun fito sun ba da labarin cewa fa ilahirin hare-haren da ƙasar Iran ta kai ta hanyar amfani da drones da missile, ai sun kakkaɓo gabaki ɗaya waɗannan hare-hare. Babu wani hari ƙwaya ɗaya da ya nasara na drone ko na missile, duka sun kakkaɓe su. Saboda haka a halin da ake ciki babu wani abu da ya faru makamancin haka. Ƙasar Amurka za ta ci gaba da kare kanta wai daga aggression na ƙasar Iran. Wannan abu ya ban mamaki da na ga wannan rubutu daga CENTCOM na ƙasar Amurka. Kowa dai ya riga ya ga abubuwa suna ta yawo a kafafen sada zumunta cewa ƙasar Iran ta kai farmaki, ta kai farmaki. Menene dalilin da yasa ta kai farmaki a wannan rana ta Laraba? Shine wannan ɓanna da ƙasar Amurka ta yi. Wato wannan naval blockade ɗin fa da ƙasar Amurka take ikirarin tana ci gaba da yi ma ƙasar Iran. Lokaci ya yi da ƙasar Iran take ganin cewa duk wani motsi daga naval blockade ɗin nan da ya taɓa wani abu mallakin ƙasar Iran zai fuskanci retaliation, wato ba za ta bari wannan naval blockade ɗin ya ci gaba da existing ana kai ma jiragen ta farmaki ko wani abu makamancin haka ba, wanda ta yanke shawarar duk wani hari daga naval blockade ɗin nan idan ya taɓa wani abu da yake mallakin ƙasar Iran ne, za su fuskanci mummunar retaliation, wanda shine abin da ya faru kai tsaye. Sojojin ƙasar Amurka da suke naval blockade sun kai hari kan ɗaya daga cikin oil tanker ɗin ƙasar Iran, sun lalata injin ɗin wannan jirgi wanda ya dakata daga motsi, kuma suka kai hari kan telecommunication center a Qeshm Island, wanda ƙasar Iran ta ga ai yin shiru ko kuma rashin mai da martani kamar ma jin tsoro ne ko wani abu makamancin haka, ta yanke shawarar sai ta ɗanɗana ma ƙasar Amurka kuɗarta da kuma ƙasashen da ake amfani da su gurin tashi da saukar jirage da kuma coordinating ɗin attack a cikin ƙasar Iran. Waɗannan ƙasashe guda biyu mutane za su ga ai su aka kai ma hari. Ƙwarai da gaske waɗannan hare-hare an shirya su ne ta hanyar amfani da waɗannan ƙasashe. A gaskiyar magana shine harin da ƙasar Iran ta kai fa ta yi muguwar ɓanna. A bidiyo suna ta circulating, ga hotuna a nagartattu wanda ba ƙagaggu ba ne. An lalata ɗaya daga cikin airport ɗin ƙasar Kuwait. Mutum 63 ne suka ji rauni, babbar magana. Mutum 63 sun ji rauni, mutum ɗaya ya mutu a wannan harin da ƙasar Iran ta kai. Abin da ya faru kuma a cikin sansanin sojin ƙasar Amurka, har yanzu bayanai ba su gama fitowa ba akan asalin menene aka taɓa, menene ba a taɓa ba. An ji ma sojojin su rauni ko ba a ji musu rauni ba. Amma dai ina tabbatar muku sun riga sun wallafa bidiyoyin da suka iya wallafawa da yake nuna gashi nan suna intercepting ɗin missile ɗin ƙasar Iran da drones ɗinsu. Amma an ga lokacin da missile ɗin suke sauka, interceptors ɗin ba wasu suna malfunctioning, suna ƙara komawa irin a harbo ba su nasarar intercepting ɗin missile ba, su koma su sauka a wani guri su yi ɓanna, wanda wannan ma duk wani abu ne da zai iya causing ɗin damage ko ya janyo asarar rayuka a base ɗin ƙasar Amurka. Duka bidiyoyi ga su nan sun bayyana irin hakan ta faru. Wanda ƙasar Iran ta ce wannan gargaɗi ne, somin taɓi ne ga dukkan wani ƙalubale da ƙasar Amurka ta ƙara tunkarar ƙasar Iran da shi, za ta fuskanci retaliation. Kai mahukuntan ƙasar Iran ma suna ganin wannan harin da Iran ta kai ko martanin ya yi kaɗan. Nan gaba idan Amurka ta ƙara kuskura ta kai ma wani jirgin ƙasar Iran hari ko wani yanki a cikin ƙasar Iran, a yi martanin da ya ninka haka. Haka zalika sun ƙara jaddada cewa fa sun yanke alaƙa ta tattaunawa da ƙasar Amurka, babu wani magana ci gaba da tattaunawa. Shi ko shugaban ƙasar Amurka yana can yana cewa ai wannan labari is a fake news, labari ne na ƙarya. A yaushe ana nan ana kan tattaunawa, ana ci gaba da tattaunawa, kuma yana tunanin tattaunawa za ta haifar da outcome a nashi fa ɓangare kenan. Amma a ɓangaren mahukuntan ƙasar Iran sun tabbatar da cewa sun dakatar da tattaunawa daga ƙasar da ƙasar Amurka. Haka zalika game da Strait of Hormuz, a da kafin shugaban ƙasar Amurka ya bawa ƙasar Yahudu umarni da su dakata daga kai hari a Beirut, da sun ce sun datse Strait of Hormuz, amma yanzu sun dawo sun buɗe, sun zuba a Mosquito Fleet, wannan ƙananan jirage suna ci gaba da yawo a Strait of Hormuz, suna taimaka ma jiragen da suka yi cooperation, suka biya harajin dala miliyan 2, Su wuce, wanda aka bayyana cewa a rana ɗaya ma a kusan jirage 24 sun wuce ta wannan hanya. Wanda a ɓangaren Strait of Hormuz halin da ake ciki kenan. A ɓangaren mummunan harin da ƙasar Iran ta kai, shi ma kun ji labari, mutum 63 suka raunata, mutum ɗaya ya mutu. Amma kuma har yau dai ana nan ana ci gaba da bincike da zaƙulo menene asalin abin da ya faru a base base ɗin ƙasar Amurka, domin hare-haren sun munana kuma sun zafafa. Tuni ƙasar Amurka ta fito tana ba da labarin yanayin harin da ta kai ma ƙasar Iran, don kada a ɗauka wani hari ne da zai iya escalating ɗin yaƙi ya dawo baran-baran a ci gaba da ɗauki ba daɗi. Wanda ta ce ta yi amfani da wani nau'in makami ne da ake kiran shi Hellfire missile, wanda suka ce wannan Hellfire missile ɗin an ƙirƙire shi ne tun lokacin yaƙin duniya na biyu, ana amfani da shi a kan tankokin ƙasar a Rasha a wurin tarwatsa su, ana amfani da shi a jiragen sama, ana amfani da su da dai sauran wuraren nau'ikan abubuwan da ake harba makamai. Ma'ana shi wannan Hellfire missile ɗin ba wani makami ba ne irin mai mugun hatsarin hatsari, ma'ana yana taƙaita explosion, baya irin a ce ya lalata abin da aka harba masa. Suna nufin cewa shi wannan oil tanker na ƙasar Iran da suka kai ma hari, sun yi amfani da wannan Hellfire missile ɗin ne kawai don ya lalata injin jirgin ruwan ƙasar Iran. Ma'ana in injin jirgin ruwan ya lalace, zai tsaya cak a guri ɗaya, ba zai gaba ba, ba zai baya ba, kuma ba zai nutse ba. Ba wai makami ba ne da aka harba ma oil tanker ɗin ta yadda idan ya sauka zai tarwatsa oil tanker ɗin ko ya nutsar da shi ko ya kashe membobi crew ɗin da suke cikin wannan oil tanker ɗin. Saboda haka wai wannan makamin suka yi amfani da shi domin su taƙaita ɓarna, kawai dai sun yi ne su dakatar da shi wannan jirgi daga ƙetare naval blockade ɗinsu, amma ba sun yi ba ne don su kashe al'umma cikin wannan jirgi ko su nutsar da wannan jirgi gaba ɗaya, asarar man da ke ciki. Jama'a, kun ji fa bayanin da ƙasar Amurka take yi, wai irin kada ƙasar Iran ta fusata ta ɗauka cewa fa yaƙi ne gadan-gadan ya ƙara ɓarkewa ko wasu nau'in miyagun makamai ne aka yi amfani da su domin a hallaka musu al'umma, suka fusata suka fara wannan ɗauki ba daɗi. Wai kuma abin mamaki ba, abin ya ban dariya, duk da irin wannan uba-uban hare-haren da ƙasar Iran ta kai a yanzu haka, an yi tunanin ƙasar Amurka za ta ɗauki wani kasurgumin mataki a kan ƙasar Iran ko ta ce ita ma ta cire safunan hannunta, yaƙi ya dawo, an ci gaba da ɗauki ba daɗi. Kawai sai aka ji ƙasar Amurka ta ce ai har yanzu dai ceasefire fa na nan fa, ba fa za a ci gaba da yaƙi ba ne. Duk da wannan abin da ya faru, na zo na zayyano muku wannan labarin, an raunata mutum 61 a Kuwait, an hallaka mutum ɗaya, an kai hari sansanin sojojinsu da abubuwa makamantan haka, sun sha da ƙyar sun ɓaro wasu makamai, wasu makaman sun sauka, amma ba a bayyana asalin me yake faruwa ba, wanda kun san dama ba sa yin haka. Sai dai idan bincike ya yi bincike, an zurfafa da kyau, an gano, sai a zo a yi bayani filla-filla domin al'umma saurara. To amma fa duk da waɗannan abubuwa da suka faru, ƙasar Amurka ta ce wai ba fa a dawo yaƙi ba, ceasefire yana nan daram dam, ba magana ci gaba da yaƙi. Nan na san mai saurare ya ɗan fahimci abin da nake nufi, ya gane cewa mutanen nan wallahi sun riga sun yi laushi tun da aka kai fara kaiwa ga irin waɗannan matakai. Game da ci gaba da batun tattaunawa a cikin tsiyen da aka yi ma Secretary of State Marco Rubio, an ji ana tambaye shi game da me yasa abubuwa suke ƙara tsauri, suke ƙin warwaruwa da sauransu, wanda a nan ma ya ƙara tona ma ƙasar Amurka asiri, wanda a da fa mutanen nan magana ake suna cewa ma ƙasar Iran ba su da jagorori, duk sun hallaka su. Sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei sun mai mummunan raunin da bai ma san halin da yake ciki ba, yana mace ko yana raye su ba ma su sani ba, irin sun kassara shi, sun kassara rayuwar shi, ko da ma yana rayen ba zai moru ba da sauransu. An samu ɓaraka a ƙasar Iran, wa ya mutu ya tashi. Sai gashi a jiya ana masa wannan tambayar dalilan da ya sa wasu abubuwa suke yin tsauri suka ƙi warwaruwa da sauransu. Sai gashi yana bayani yana cewa fa yanzu sun gano cewa shi Mustapha Khamenei yana raye fa, kuma a yanzu haka halin da ake ciki mafi akasarin tattaunawar nan da ake yi shi ne yake yanke hukunci, yake yanke shawarwari. Sai dai har yanzu ba su gan shi a public appearance ba. Ta iya yiwuwa yana ɓoye a wani guri ne wanda yake aika saƙonni ko dai a rubuce ko dai ta wasu hanyoyi, wanda kusan mafi akasarin abubuwan da ake tattaunawa a ƙasar Iran yanzu shi ne yake yanke hukunci. Kun ji tufka da warwara ko? To su haka suke abubuwansu. Kuma wani abin mamaki, idan gaskiya ta tashi fitowa kuma daga bakin su take fara fitowa. In suka zo suka shirya labari suka ce kaza ya faru, to bayan lokaci kaɗan idan aka matse su, ko mantawa suke ko ruɗani ne, ka san ka ruɗe babu irin abin da ba za ka ba, ko sai ka ga sun zo kuma sun ba da wani labari na daban wanda kai ɗin kanka ma baka san ina suka je suka nemo shi ba. Wato sun ruɗe kenan, su zo su shirya ƙarya don su distracting ɗin mutane ko.
Kuma su zo in suka shiga firgici da ruɗani su zo su ƙara warware ta. Yanzu kun ga da kansu sun zo sun gano cewa fa wanda suka ce sun raunata, ƙafar shi ɗaya ta fita, idon shi ya lalace, ya mutu ya tashi, ana yin irin hotuna haka ana watsawa irin halin da yake ciki, ba zai ma iya moruwa ba, ko kuma ma ba yi da lafiya, ya kai wani mataki na gargara da sauransu makamancin haka, yana mace ko yana raye. Su fa suke zuwa suna ba da irin wannan labarin. Yanzu kuma kalli halin da aka tsinci kai a ciki, sun zo da kansu suna ba da labari. To yanzu fa shi ne nan yake jagorantar wannan tattaunawa, yake ba da umarni da dokokin da suke kawo tsauraran matakan da aka gaza kawo ƙarshen wannan matsaltsalu. Kuma da kun ce ba su da shugabanni, shugabannin nan duk kun hallaka su, ba kowa, babu jagoranci, ku ba kuma san da su kuke tattaunawa. Yanzu kuma da kanku kun zo kun ce wai wannan dai shugaban still yanzu shi ne yake jagorantar duka abubuwan da suke faruwa a ƙasar Iran, da umarninsa ake yanke hukunci da sauran abubuwa makamantan haka. Abubuwa suna ta ƙara tafiya, ƙasar Amurka tana ta ƙara kunyata. Wato yaƙi ne aka yi prediction ɗin shi gabaki ɗaya, aka faɗi duka dalla-dalla abin da zai faru. Wallahi kai ka ce almara ce, duk abin da aka yi hasashe ake faɗi, ni dai gashi nan babu wanda wani ƙwaya ɗaya da bana gani. Cewa fa aka yi idan Amurka ta kuskura ta afka ma ƙasar Iran da yaƙi, kamar yau nake kallon wannan labarin, ta kuskura ta faɗa ma ƙasar Iran da yaƙi, wannan yaƙin ba za ta yi nasara ba. Sannan kuma wannan yaƙin sai ya yi sanadiyyar rusa ƙasar Amurka. Kawai sai nake ganin abin, to ya haka zai kasance? Sai gashi abin yana tafiya dalla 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 yana tafiya. Ƙasar Amurka ta kasa nasara, duka muradanta guda uku da ta zo cimmawa ƙwaya ɗaya tallin tal bai samu ba. Sannan yanzu babban nasarar ƙasar Amurka shine a dawo daidai wa daida da kafin yadda yaƙin ya fara. Misali, kafin a fara yaƙin Strait of Hormuz yana buɗe, to a zo a buɗe Strait of Hormuz. Su kansu sojojinsu su koma ƙasar Amurka. Duk wani chaos da wasu abubuwa suke faruwa da yanzu babban matsalar ma, Iran ta ce ko an gama yaƙin nan sai ta ci gaba da karɓar kuɗi a Strait of Hormuz. Kuma da wannan hanya a bati siddan zaka zo ka wuce da jirgin ka, babu ma mai kallon ka. To sun je sun tsokalo tsudin dudu, an tare wannan hanya ruf, ta jefa duniya cikin wani halin ƙaƙani kai. Yanzu mafi girman nasarar da ƙasar Amurka za ta samu a ce ta tirsasa ƙasar Iran ta buɗe mata Strait of Hormuz. To Iran ta ƙi buɗe Strait of Hormuz. Ana nan ana ɗauki ba daɗi. Sun rasa me ma za su yi offer ga ƙasar Iran ta karɓa ta amince ta ji daɗi ta ce eh, ta yadda yaƙi ya ƙare, a dakata daga nan. Babu. To jama'a, wannan shine halin da wannan ƙasa suka tsinci kansu a ciki, sun ruɗe, sun shiga wani yanayi, yaƙi ba za su iya ba, sulhu babu hikimar sulhu. Ina wannan yaƙi zai kai al'ummar duniya? Takamaimai yanzu ba wanda ya san ma ina aka nufa. Kawai dai yanzu gashi nan ana ci gaba da ɗirkaniya, ana ta ɗauki ba daɗi, a kai hari su kawo hari. Kai, a yadda ƙasar Iran ma ta ɗauki tsari a yanzu, ina ganin kamar ita ta fi ganin a ɗauki saitin ma kawo ƙarshen yaƙin. Misali, in yaƙin zaƙi a ku zo kawai a yaƙin a yi a gama. Misali, tun da kuka ƙasar Iran ta cire tsoro, ta kai waɗannan miyagun hare-hare a kan sansanin sojojinsu, ba wai wani guri ba, to ai ta yadda a ci gaba kenan. Misali, tun da har ta iya harba makami sansanin su, to kawai su inda gaske suke su ma kawai su ci gaba da harbowa mana, a ci gaba da yaƙin, a ƙarshe duk wanda ya nasara ya nasara. Amma kun ga sun ƙi accepting ɗin challenge ɗin, an yi harba musu makaman, sai dai su so su ce wai ai ceasefire na nan, a ci gaba da ceasefire. To a nan yanzu wane ne ma za a ce ya ji tsoro, wane ne kuma yake ƙin yadda ma a ci gaba da yaƙin? Su ne. Illa iyaka kawai in sun zo sun dai naval blockade, naval blockade ɗin kuma ga irin abubuwan da yake janyowa, ba dai su da takamaimai yanzu wace hanya za a ba kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kawai sun cakuɗa duniya, sun jefa mutane cikin chaos mara ƙarshe. Yanzu menene next move ma a cikin wannan yaƙin? Ni da kai, America, Iran, duka duniya ba ma wanda ya san menene next move, me za a yi a nan gaba. Sai dai kawai abin da kaga ya faru ka zo ka mutane bayani a kai. Jama'a, taƙaice wannan shine halin da ake ciki. A nan zan dakata kada bidiyon ya tsawo, sai a bidiyo na gaba idan Allah ya ƙara haɗa mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.